لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na 24 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da aminci da sauran garuruwan musulmi. A yau 24 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 30 insha Allah a cikin suratu Fussilat. Amma kafin nan ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya yi addu'a, sannan ya ce tambaya ta ita ce, mahaifina ne ya ce min kar in ƙara zuwa masallacin Ahlus Sunna, wato masallacin Izala, kuma ko bayan ransa idan na je ya tsine mun. Ni kuma na fi samun nutsuwa a masallacin Izala, kuma ina ma zuwa jin tafsir. To ya matsayin wannan tsinuwar? Kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sauke. Wannan yana daga cikin rashin fahimta. Ai mun ɗauka an wuce wannan al'amarin. An yi wannan tuntuni, ake shekaru an daina wannan. Wannan babu wani abu a wannan tsinuwa. Tsinuwa a tsinuwar mahaifi idan ya yi ta bi haƙƙin da gaskiya shine za a yi, amma idan ya zamanto ba da gaskiya ya ba, Allah ba zai tabbatar masa da abin da ya faɗa ba. Kuma sannan a kula da cewar ita biyayya ga mahaifa a cikin ma'arufi ne, inna mata'atu fil ma'aruf, biyayya a cikin abin da yake karɓaɓɓe ne a cikin shari'a. A hana mutum zuwa masallaci ko a hana mutum zuwa tafsiri, wannan ba ma'arufi ba ne, kuma babu biyayya ga wani mahalicci a cikin, ga wani makhluki a cikin saba ma mahalicci. Na'am. Sai wannan ya ce, Malam, Allah ya saka maka da aljanna, ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Meye nisabin zakka a bana? Saboda ina da rayuwa tsakanin Kano da Jigawa, kuma na ga nisabin kamar ya bambanta a kalanda. Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan hajjiya. Mun sha bayani akan nisabi da yadda ake lissafinsa. Ina ganin ka nemi bayanai waɗanda aka yi, mun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A nisabi ba a cewa ga nisabin shekara, nisabi canzawa yake kullum. Koyaushe muna cewa ran da yake fitar da zakkar, ranar da fitar da zakkar ka ya zo, a lokacin zaka bincika ka ga nawa ne nisabi a wannan rana. Sai ka san menene nisabi ɗin, domin ko abin da ake sawa a kalanda suna sawa ne lokacin da suka yi lissafin. To shi kuma a farashin gwal canzawa yake yi, farashin azurfa ma canzawa yake yi, kuma farashin gwal ɗin nan da dala yake tafiya, kuma farashin dalar nan canzawa take yi. Saboda haka idan ta canza dole ya canza. Ga da a bisa miƙiyasin zinari nisabi miliyan 12 ne 'yan watannin baya da suka wuce, amma yanzu a wannan satin ya kai miliyan 19, saboda yanda farashin gwal yake canzawa da kuma yanda farashin dala ita ma take canzawa. Tunda yanzu kwanaki da yake dalar ta yi ƙasa, sai nisabin ya yi ƙasa, amma kuma yanzu da yake dalar ta soma ɗagawa, a naira ta soma karyewa, sai ya zamanto nisabin wato yana daɗa ƙara ƙaruwa. Wannan a bisa abin da muka zaɓa na kan cewa a nisabi ana lissafinsa ne da zinari ba da azurfa ba, saɓanin yadda waɗansu su suke gani a Kuma watakila wannan shine yasa ake cewa bambanci tsakanin Kano da Jigawa. To wannan ya danganta da irin abin da aka ɗauka shine miƙiyasi. Mu dai muna kan cewar nisabi ana lissafinsa ne da farashin gwal ba da farashin azurfa ba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai tambaya ta biyu, dan Allah malam a ƙara jan kunnen matan da suna haila kuma suna shigowa masallaci su ɗauki Ƙur'ani izu 60 suna karantawa in an yi musu magana, a wallahi malam ba sa ji. Eh to, abubuwa guda biyu a cikin nan. Na farko, shigar mai al'ada masallaci, mafi rinjayen magana, bal abinda jamahirin malamai suke a kai daga ciki almazahibul arba'a, shine cewa mace mai haila ba ta shiga masallaci. Mace mai haila ba ta shiga masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya ce inni la uhillu masjid li ha'idin wala junub, ba na halarta masallaci ga mai haila ko ga mai janaba. Kuma Allah ya hana mai janaba shiga masallaci. To min babu aula mai haila. Mai haila ita ma tana ɗaukan wannan hukunci tunda duk babin su ɗaya, musamman wannan hadisin, duk da yake a hadisi ne wanda yake akwai magana a kansa, yana daga abin da Yahya ibn Ayyub al-Ghafiqi ya yi tafarrudi da shi, kuma ba a karɓan abin da yake ya kaɗaita da shi, amma yana da abin da yake masa shaida. Shine Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata miƙo min tabarma, yana cikin masallaci, sai ta ce ina haila, sai ya ce hailaki ba a hannunki take ba. Kaga inda ba dan ta san cewar mai haila ba ta shiga masallaci ba, ba za ta kawo wannan hanzarin ba, saboda tana ganin ta miƙa tabarma hannunta ya shiga cikin masallaci, wannan kamar ta shiga masallaci ne. Sai ya ce mata a'a. Shi yasa ne ma malamai suka ce shigar ba'ali ba shigar duba ne, in ɓangare ya shiga bai nuna cewa komai duk ko ina ya shiga ba. Saboda haka bishiya in tana cikin hillu, reshenta yana cikin harami, in an sare ta ba a sare bishiyar harami ba, saɓanin inda bishiyar a cikin harami take. To kun ga wannan yana nuna kan cewa a wajen Aisha radiyallahu anha ta san me al'ada ba ta shiga masallaci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita a haka. Sai dai kawai ya ce mata hailaki ba a hannunki take ba, ma'ana shigar hannu ba zai zamanto kamar kin shiga masallaci ba. To wannan shine abin da yake mafi inganci. Amma sauran abubuwa da ake hujja da su wanda suke nuna kan cewar akwai mai sharar masallaci tana kwana a masallaci, kuma wannan ba zai hana a ce tana haila ba, amma ba a taɓa ruwaito kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranakun haila ta kar ta kwana a masallaci ba. Wannan ba hujja ba ne, abu ne aka gina shi a bisa zato da bisa abin da ake tsammani haka ne. Bayan na farko tukuna mai sharan masallacin a wata riwayar ma an ce ba mace bace, namiji ne. Saboda haka tunda akwai wannan ihtimal din, ba za ka kawo abin da ake tababa a kansa ba ka ce za ka kafa hujja da shi ka rushe abin da yake tabbatacce daga ingantaccen koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗaukan Alƙur'ani cikakke ga mace mai haila, shi ma wannan akwai saɓani, amma mafi rinjaye shine ba za ta ɗauka ba, kamar yadda mai janaba ba zai ɗauki Alƙur'ani cikakke ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa ya zuwa ga Amr bin Hazm da mutanensa na Yaman, daga cikin umarnin da ya musu, an la ya massa alqur'ana illa tahir, kar wani ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Mai tsarki a cikin shari'a ana nufin tsarki na shari'a. Waɗansu sun ce ma'anar wannan ana nufin wato musulmi, domin musulmi shine wanda yake mai tsarki, kafiri kuma tunda Allah ya kira su najasa, akasin su musulmi shine mai tsarki, to ana nufin mumini shine zai iya taɓa Alƙur'ani banda mushriki. Amma wannan saɓanin zahiri ne, saɓanin abin da yake a zahiri. Idan a zahiri a shari'a aka ce mai tsarki, tsarkin da ake nufi shine tsarki daga ƙaramin kari da tsarki daga babban kari. Shine mutum yana da tsarki daga abin da yake warware alwala, yana da tsarki daga abin da yake warware wanka. Saboda haka mace mai al'ada ba za ta taɓa Alƙur'ani kamilan ba. Babu laifi za ta iya ɗaukan juzu'i ko Alƙur'ani da yake tare da shi a cikinsa akwai tafsiri ko akwai fassara. Wannan ba mushaf ba ne. Amma mushaf bisa wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an la ya massa alqur'ana illa tahir, to mafi ingancin magana shine mace mai al'ada ba za ta ɗauki Alƙur'ani izifi 60 ba.
Wannan a kula. Kuma akwai kurakurai da gaskiya makarantunmu na Islamiyya na tahfizul Qur'an suke yi, da suke da yara 'yan mata suke da ajujuwa a cikin masallaci, sai su buɗe ajin 'ya'ya mata waɗanda yake cikinsu akwai wanda yake sun fara al'ada a cikin masallaci. To su yaran nan fa sun taso akan cewa shiga masallaci ga mai al'ada ba komai ba ne, ba su san ma ba a shiga ba. Ni ban san wanda ya musu wannan fatawa ba. Mun yi mun yi mu gyara musu, amma haka suke yi. Wannan fatawar kuskure ce. Wannan fatawar kuskure ce, duk da yake an samu waɗanda yake suka fito suka faɗe ta, irin su mai abin nan Sadiq Hassan Khan, da shi kuma ya bi a Shaukani, aka samu kuma waɗansu daga cikin talabatul ilm suka ƙarfafa wannan mazhabar har suka yaɗa ta. Wannan cin karo ne da zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da wata hujja mai ƙarfi ba. Saboda haka malamai su kula, idan za su sanya yara a cikin masallaci su sanya maza ko kuma 'yan ƙananan mata, amma 'yan mata waɗanda suke a cikinsu akwai wanda suka fara al'ada, kar a sa su su rinka karatu a cikin masallaci. Kar ku gurɓata mana tarbiyyar yara su taso suna tsammanin mace mai al'ada ba wani abu za ta shiga masallaci. Mu mun taso a iyayenmu da 'yan uwanmu sun san mace mai al'ada ba ta shiga masallaci a cikin tarbiyyarsu da iliminsu kenan, a bisa abin da yake shine mazhabar ɗin, shine mazhabar ɗin, shine mazahib ɗin gabaki ɗaya mazhabobin nan guda huɗu. Saboda haka lallai a gyara wannan kuskure, a samu waje waɗanda yake mata za su iya zama, za su iya zama a harabar masallaci, za su iya zama a wani a aji da makamantan wannan, amma banda masallaci a cikin wanda in za a shige shi sai an yi bismillah da addu'ar shiga masallaci, saɓanin kamar haraba ko wani ɓangare wanda yake ake, ko kamar ɗan tsakar gida kafin a shiga cikin masallacin, shi wannan babu laifi mace za ta iya zama a nan wajen. Wallahu ta'ala a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
An yi nasiha don a san shi suke
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Na'am. Allah takhafu, suna cewa kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki, wa abshiru bil janna, kuma ku yi farin ciki da aljanna, allati kuntum tu'adun, wadda kuka kasance ana alkawarta muku ita akan harshunan manzannin Allah. Yayin da Allah ya ambaci waɗanda suka bijire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga barin jin Alƙur'ani, aka faɗi abin da aka gargaɗe su da shi na azabar waɗanda suka gabata, da kuma abin da zai zo musu ranar da ake tayar da su ya zuwa ga wutar jahannama wato a kankange. To sai kuma tunani zai zo, to waɗanda yake su kuma ba su bijire ba fa, su kuma sun karɓi saƙon na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yadda da ayoyin na Allah, sun yadda da wahayi da ake karanta musu na Alƙur'ani, ba su ce su ba za su saurara ba, ba za su saurare shi ba, su kuma menene makomarsu? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da sifofi na yabo, na tsarkakewa, da nuna irin girman matsayinsu da irin tsarkin da suke da shi. Ya ce waɗanda suka ce Rabbun Allah, Ubangijinmu kaɗai Allah ne. Wato wannan akwai uslubi ne na alƙasar, ba kawai Rabbun Allah yana nufin Ubangijinmu shine Allah. Wato suna waɗanda suka ce Ubangijinmu ba wani ba ne sai Allah. Shine ma'anar Rabbun Allah a Larabci. Domin abin da ake ce ma ta'riful musnad wal musnadi ilayhi, juz'in jumla duk su biyu su zamanto abin, su zamanto sanannun abubuwa, wato ma'arif, ba abu wanda yake na kira ba, abu wanda yake ba a wato yana buƙatar a bayyana me wane ne shi. An ce Ubangijinmu, kaga sananne ne, Ubangiji ba na kowa ba, namu. Allah kuma wannan shine al'alam, sanannen suna maɗaukaki. Wato Ubangijinmu ba wani ba ne illa Allah. Waɗanda suka faɗa haka, wato suka yi tauhidi. To wannan shine asasin wato kamalar ɗan adam, sani na haƙiƙa, sanin Allah. Kamar yadda Ibnu Ashur ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce wannan sifofi guda biyu, cewa Rabbun Allah sun mastaƙamu, su ne asalin kamalar da Musulunci ya zo da ita. Domin ƙalu Rabbun Allah, wannan ya nuna kamalar zuci, shine sanin gaskiya domin mutum ya shirye da wannan gaskiyar. Ba wai ka san gaskiya ba don ka nuna kan cewa ka tara sani, ko kana da certificate, ko kana da matsayi, kana da titles, kana da wannan. A'a, ka san gaskiya don ka shiryu da wannan gaskiya. Wannan shine mataki na, shine abin da yake tabbatar da tsarkin zuci. Domin shi kamala ilimi ne na yaƙini da kuma kyakkyawan aiki. Sanin Allah da cewa shine ya cancanci bauta, wannan shine asasi na ilimi na yaƙini. To sannan ɓangare na biyu kuma sun mastaqamu, sannan suka yi istiqama. Farkon surar ta ambaci istiqama, fastaqimu ilaihi wastaghfiru, ku yi istiqama, ku tsaya, wato ku tsaya da gaskiya ya zuwa ga Allah. To ma'anar sun mastaqamu, suka tsaya da gaskiya ya zuwa ga Allah. Wannan kalmar tana da muhimmanci yadda aka samu khulafa'ur rashidun ɗin nan guda huɗu, kowa ya kawo tafsirinsa ga wannan, kuma kusan duk ma'anar zuwa ga abu ɗaya ne. Sayyidina Abubakar ya ce lam yushriku bihi shay'a, ba su shirka da Allah ba, shine sun mastaqamu, wato ba su shirka da Allah ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce istaqamu ala tariqati li ta'atihi wa lam yarubu rawagana tha'alib. Yace sun tsaya akan tafarki na da'a ga Allah, ba su rinka karkata suna waiwaye irin waiwayen dila ba. Kun san dila saboda rashin gaskiya baya kallon gabansa, kullum yana tafiya yana kallon nan, yana kallon nan, saboda kullum yana ganin, saboda rashin gaskiya. To su ba su zamanto kamar dila ba, sun tsaya kyam, sun kama alƙibla su, ita suka bi. Haka Sayyidina Umar ya fassara istiqama, sun tsaya akan tafarkin da'a.
Sayyidina Usman kuma ya ce akhlasul amala lillah, suka yanci, suka yi ikhlasin aiki dan Allah. Sayyidina Ali kuma radiyallahu anhum gabaki ɗaya, shi kuma ya ce thumma addau alfara'id, sannan suka aiwatar, suka kawo ayyukan farillai, suka kawo ayyukan farillai. To istiqama tana wato qalu rabbuna Allah, wannan imani kenan da yaqini da sani. Al-istiqama ita ce kuma aiki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yadda ya gabata da aka tambaye shi nasiha wadda zai yi a cikin musulunci, wanda shi Sufyanu Thaqafi ya ce ba zai sake tambayar wani ba, ya ce qul amantu billah thumma istaqim. Kaga abin da ayar ta faɗa kenan, kai ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya kyam akan haka. To kuma ita istiqama kamar yadda ya gabata muka ambata da abin da Allah ya faɗa a cikin fastaqimu ilaihi wastaghfiru, ba za ka iya iyakance mata 100% ba, amma sai an haɗa ta da istighfari. Kullun kana ƙoƙari kana gogayya, kana ƙoƙari kana gogayya kan ka tsaya kyam akan daidai, kuma kana neman gafara Allah akan tafsiri da kai akan wannan. To a nan sai Allah ya faɗi sakamakon wannan. Sakamakon su shine tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassaukowa zuwa gare su. Wannan sassaukowa ta mala'iku, a malaman tafsiri sun fassara ta da fassara daban-daban. An ruwaito daga As-Suddi da Mujahid ibn Jabr da As-Suddi Ismail ibn Abdurrahman Al-Kufi da kuma Zaid ibn Aslam da ɗansa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, duk suka ce wannan lokacin mutuwa ne, lokacin mutuwa. Kuma kamar a ayar da ta zo baya kamar tana ishari ga haka, tana ishara ga haka, take cewa nahnu awliya'ukum fil hayati dunya. Wato lokacin mutuwa ne mala'iku sai su sauko musu, mala'ikun rahama suna gaya musu wannan, Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wato kada ku ji tsoron abin da yake gabanku, abin da yake gabanku ba abin razani ba ne, kada ku ji tsoro. Wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki akan abin da kuka bari a baya, ‘ya'yanku da abubuwan da kuka yi da iliminku da ma duk abubuwan da kuka bari a baya, al'umma da kuke tare da su na musulmi, kar ku yi bakin ciki, in Allah yadda suna cikin alkhairi. Wato abin da za su gaya musu kenan, su fita daga cikin duniya cikin aminci, ba tsoro ba bakin ciki. Shine don shi wato tsoro shine halin kuncin zuci akan zaton wani mummuna zai same ka, shine tsoro akan tawakkuin samun zato ne, wato kunci ne da zuciyarka take samu, damuwa saboda kana zaton wani mummunan abu zai same ka, bai same ka din ba. Shi ko bakin ciki shi ma kunci ne na zuci akan samuwar wani abu, akan wani abu wanda ya zo ya same ka, wanda ya hana ka samun wani amfani ko ya afkar da cuta a gare ka. Ya riga ya faru, sai ka rinka bakin cikin wannan abin da ya faru, ka zauna cikin damuwa, ka kasa mantawa, ka ci gaba da rayuwa, ya zamanto ya gagare ka. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke hana ɗan adam wato rabauta da walwala da ni'ima a cikin rayuwa. To Allah ya kore musu, ya ce mala'iku za su gaya musu haka. A hadisin Albara ibn Azib, wajen sifanta halin mumini idan ya zo fita daga duniya, ya ce mala'ikun rahama za su zo masa, za su ce masa, abshir bin rauhi war raihan wa rabbin ghairi ghadban. Kayi albishir da wato iska ta ni'ima ta aljanna, wa raihan da ƙanshi na ni'imar aljanna, da haɗuwa da Ubangiji ba mai fushi da kai ba. Wannan abin da za su gaya masa kenan. To babu aminci ai kamar wannan. To wannan ma'ana ta fassara ta farko da suka yi kenan. An yi wata fassarar cewa wannan lokacin tashi ne daga cikin kabari. Ana tashin su daga cikin kabari yayin da wato kamar ana tashin su daga cikin kabari sai mala'iku su sauko su zo wajen su. Saɓanin kafirai waɗanda su za a kora su, ana tashin su daga cikin kabarin, a lokacin nan suna tashi za su ga mala'iku na jiransu, su kora su a kankange zuwa jahannama. Su ka wannan sai sun tashi, suna tashi sai su ga saukowar mala'iku, mala'iku suna saukowa.
Sai su gaya musu wannan: kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, ku yi farin ciki, ku yi albishir da aljanna. Saboda haka tashin hankalin filin tashin alkiyama ba zai same su ba. Shi yasa Allah ya ambace su da cewa la yahzunuhumul faza'ul akbar, razani mafi girma ba zai sa su baƙin ciki ba. To saboda wannan bishara da suke samu daga mala'iku. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan ana nufin saukar mala'iku a halayen, a duk waɗannan halaye, tun ba wai kawai lokacin mutuwa ba, tun a nan duniya, saboda mala'iku suna saukowa akan muminai a nan duniya, kamar yadda suka sauko gare su lokacin yaƙin Badar. Idh yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b. Kaga yayin da Ubangijinka yayi wahayi ga mala'iku ya ce anni ma'akum, ina tare da ku, fathabbitu alladhina amanu, ku ba da sabati, tasbiti, ƙarfin hali, ƙarfin rai ga muminai. Saboda haka sai su je su tabbatar da su, saboda akwai masu wa'azi da Allah ya sa a cikin zukatan mumini waɗanda yake suke gaya masa a bisa akasin waswasin shaidanu, kamar yadda ya zo a hadisin Nawas ibn Sam'an. To wannan yana daga cikin sassaukowar mala'iku. Yana daga cikin sassaukowar mala'iku, mala'iku da suke sassaukowa lokacin salloli, mala'ikun dare da na rana da suke sauka lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Da idan sun koma, Allah zai tambaye su, a wani hali kuka samu bayina, kuma a wani hali kuka bar su? Suka ce, ya Allah, mun same su suna sallah, mun bar su suna sallah. Saboda na rana za su zo lokacin sallar asuba, sai lokacin sallar la'asar na dare za su zo, su kuma na rana a daren a sallar la'asar za su tashi. Saboda haka za su bar su suna sallah, na dare su zo su same su suna sallar la'asar, su bar su suna sallar asuba. To wannan ya daga cikin sassaukowar mala'iku, da kuma saukar mala'iku da suke yayin da suke yi, yayin da muminai suke makamin tsoro da razani, su amintar da su, su nuna musu kan cewar nasara Allah na tare da su, su ɗaura zukatansu. Shine kamar na yaƙin Badar ɗin, fasabbitul ladina amanu, ku ba da sabati ga wanda suka yi imani. To shine sakina za ta sauka. Kuma kamar yanda muke ta faɗa a majalisai wanda muna ƙauna, wannan yana daga cikin irin waɗannan majalisai, mutanen da suke haɗuwa a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafi, suna darasinsa, mala'iku suna lulluɓe su. Kaga kenan suna saukowa su lulluɓe su. Haka nan suna saukowa daren Lailatul Qadr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Mala'iku suna sassaukowa a cikinta da ar-ruhu, shine mala'ika Jibril, har shi mala'ika Jibril yana saukowa a wannan dare na Lailatul Qadr. To wannan saukowa ce take banta. To ka gani duk wannan saukowar mala'iku ne. Shine wanda duk Allah ya sa ya dace da ganin wannan, zaka ga ya samu sakina, ya samu amsawar addu'o'i, ya samu taufiki, watakila har abada daga nan shikenan ya samu, ba zai taɓa taɓewa ba. Allah ka samu cikin su. To sannan Allah ta'ala ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Su mala'iku dai suka ci gaba da cewa mu ne majibuntanku a rayuwar duniya, mu ne muke tare da ku, ai mu ne muke kyare ku daga shaidanu, kuma muke muku ilhamar alkhairi, muke sanya ku ku samu katari, ku samu dacewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya je ya nemi alƙalanci, ya nemi kamun kafa da mutane dan a bashi a naɗa shi ya zama alƙali, sai a ƙyale shi da kansa. Wanda ku aka janyo shi, aka tilasta shi, aka naɗa shi alƙali ya karɓa, to Allah zai sanya, Allah zai taimake shi, zai sanya masa mala'ika da zai rinƙa masa katari, yana sa shi a daidai. Idan zai yi shari'a ko in an kawo ana nema a ruɗe shi, ana nema a yaudare shi, sai ka ga mala'ika ya masa ilhama, sai ka ga an ga kamar wani sihiri yake yi, ya ce wannan ku binciki kaza, ana bincikan wannan abin sai a gano ƙaryarsa. Ilhama ce. To akwai mala'ika wanda Allah yake saukowa ga irin waɗannan bayin Allah na kirki, waɗanda suka tsaya akan gaskiya kuma suka shiga cikin harkar alƙalanci ɗin ba don amfanin duniya ba, sai don an tilasta su ne kuma suka yadda suka karɓa, to Allah yake musu katari. To kun ga wannan yana daga cikin wilaya, Mu ne wato jibintar al'amari, mu ne waliyanku a rayuwar duniya. Wato wannan sai ya zo a bisa akasin abin da Allah ya ce makafirai, ya ce wa qayyadna lahum qurana, muka haɗa su da abokai malizumta na sharri, ƙarinai, su ne shaiɗanu na mutane da shaiɗanu na aljanu, waɗanda suke zayyana musu haramu, suke zayyana musu kafirci da saɓon Allah. To su ka waɗannan mala'iku ne wanda suke musu, suke katartar da su, suke sanya su su dace da daidai a cikin abubuwan da suke yi. Sai kaga sun yi magana, sai kaga maganan nan kowa ya sallama, wannan ita ce magana, saboda gaskiya yadda haske, yadda take da haske. Wannan a rayuwar duniya kenan. Wa fil akhirah, haka nan ma nune majibintanku a lahira, ai ta hanyar za mu muku ceto da kuma za mu haɗu da ku mune muku gaisuwar kirki. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli ba salamun alaikum bima sabartum. Wato za mu kasance tare da ku har sai kun shiga aljanna, sabanin karinan kafirai. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, suka ci gaba dai da gaya musu, kuma abin da duk rayukanku suke sha'awa matabbaci ne a gare ku a cikinta, a cikin aljanna, wato na daga dukkan daɗaɗan abubuwa. Walakum fiha ma tad'un, kuma abin da duk kuke nema yana tabbata a gare ku a cikinta, duk abin da kuke so. Har ma wani lokaci ma, kamar yadda muka karanta, muka ambaci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, har Allah ne zai rinka ce ma a ɗan adam, ya ce to ka manta da abu kaza, shi fa sai ya faɗa duk wani abu wanda mutum yake nema. Nuzulan min ghafurir rahim. Wannan abin wato za su suka ci gaba da gaya musu, wannan saukar baƙo ne daga Ubangiji, wato saukar baƙo ne gare ku daga Ubangiji mai yawan gafara, mai tsananin jin kai. Wato annuzul shine farkon abincin da ake kawo ma bako idan ya zo, shine abinci na special. Kun san Larabawa suna da wannan al'adar, idan bako ya zo sai ka yanka masa dabba, ko rago ko ɗan taure ko tinkiya ko akuya, in kuma ya ƙasai ta ma raƙumi. In bako ya zo sai ka yi, kuma ba za ka ci ba, kaddamar mutanen gidanka ba za su ci ba, abinda bakon ya ci ya yi saura shine mutanen gidan za su ci. Asali sun samu wannan daga al'adar Annabi Ibrahim. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin hanid. Al'adar Annabi Ibrahim. To Allah shi ma yana da nasa, shine nuzulan. Mala'iku suke faɗa abin da za a tare su ‘yan aljanna. Wannan yake ƙarfafa cewa wannan saukar da Allah yake nufi, duk da yake mala'iku an tabbatar suna sauka lokuta daban-daban, amma wannan saukar da Allah yake nufi lokacin mutuwa ne, lokacin mutuwa. Saboda haka damuwa da tashin hankalin mutuwa sai ya zamanto Allah ya mantar da su saboda irin waɗannan maganganu na bishara. Wannan yake ƙarfafa haka cewa wannan shine saukar baƙi da Allah yake musu daga Ubangiji mai yawan gafara. Allah ya ambaci kansa da wannan sifa saboda ya nuna cewar ya gafarta musu. Saboda tunda an ce istiqama ba za ta yiwu ba 100%, to ya gafarta musu tawaya da aka samu ta istiqamarsu. Shi yasa ya ce daga Ubangiji mai yawan, mai tsananin gafara, wato mai tsananin gafara, mai yawan gafara, mai tsananin jin kai. To sannan Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan, wannan kuma zancen Allah ne. To wane ne yafi kyan zance mimman da'a ila Allah, bisa wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila saliha, kuma ya aiki kyakkyawa, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni haƙiƙa ina cikin musulmi. Wato babu wanda yafi wannan kyan zance, babu wanda yafi wannan kyan zance waɗanda suka ce rabbuna Allahu ɗin nan, ba wanda ya kai su kyan zance, saboda sun faɗi magana ta haƙiƙa. Domin kuna da wani ba Allah ne ya ce da ya tara mu baki ɗaya ba, ya ce alastu bi rabbikum qalu bale, duk suka ce bala anta rabbuna. To abin da suka faɗa kenan. Saboda haka sai Allah ya ce ba wanda ya kai kyan zance irin wannan. Kafirai ko sun faɗa a ruhinsu, amma a duniya sun ki, bal sun ce ma mai faɗan wannan wato a duhun kai yake yi, ɗora mutane yake yi akan dole sai sun bi addini bisa tilas, yana ɗora su akan sifofi dai marasa kyau da suke ambato akan musulmi. Kuma bayan ya faɗi haka, Allah ya ce kuma ya aikata kyakkyawa tsakaninsa da Allah.
Saboda haka maganarsa ta dace da aikinsa, ba kawai ka faɗa ba amma kuma aikinka wani abu daban. A'a, yayi aiki nagari. Sannan kuma yayi alfahari da musuluncinsa, wato ya sarraha, ya ce ni ina cikin musulmi, wato na miƙa wuya ina cikin musulmi, wato bai yi ƙyamar cewa shi musulmi ba ne. Ya bayyana, ya nuna alfaharinsa da cewa shi musulmi ne. Saboda haka duk abin da zai saka ka rinka kunyatar bayyana addininka na musulunci, ka guje shi, za ka zamanto ba cikin waɗanda ake musu wannan bishara ba. Kuma wannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wannan ishara ne ga cewa waɗannan fa su ne waɗanda suka ce rabbuna Allahu thumma istaqamu. To sannan Allah ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa ba ta daidai da mummuna. Ai wato ba sa daidai a wajen sakamako da kyakkyawan aƙiba, da kuma ma a bisa asalinsu. Don Allah ya gina ɗan adam akan sanin kyakkyawa da santa, da sanin mummuna da ƙinta. Kuma ya san cewa kyakkyawa ba daidai take da mummuna ba, adalci ba daidai yake da zalunci ba, kyauta ba daidai take da rowa ba, haƙuri ba daidai yake da raki ba, ƙasƙantar da kai ba daidai yake da girman kai ba, tausayi ba daidai yake da kausasawa da gallazawa ba. Duk wannan abu ne wanda Allah ya gina shi a cikin asalin halittar ɗan adam. Kyakkyawa ba daidai take da mummuna ba. Saboda sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka ije wato da abin da yake shine mafi kyau. Ma'ana ba a faɗi abin da zaka ije ba, amma an fahimce shi. Yayin da aka ce ka ije da abin da yake mafi kyau, ai ka ije mummuna da aka yi maka da abin da yake shine mafi kyau. Ba a ce wato ka ije da kyakkyawa ba, a'a, da abin da yake mafi kyau. Ai idan ka sami iko akan wanda ya munana maka, to kyakkyawa shine kai masa afuwa. Ka ce a ba komai, shikenan, ba komai, kai masa afuwa. Amma mafi kyau yayi maka, sai ka ɗauko dunkuleliyar kyauta kai masa. Eh? Ka ɗauko gagarumar kyauta kai masa. Wannan shine al-ahsan, shine mafi kyau. Shi aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. An faɗa masa tare da cewa a kai yake don a tarbiyyantar da mu. Kamar wato ka samu mutum ne yana ta zaginka, yana ta aibata ka, kai kuma kana zuwa ka samu damar inda za ka yi masa lamba mana, inda za ka gama da shi, sai ka kama yabansa, ka ce wane ai ba abin da muka sani sai alheri tare da shi. Wane ɗin ai shi ne kaza, ai shi ne kaza. Nan ko ya riga ya je ya ɓata ka, musamman wajen dai abin duniya da aka fi kowa fafutuka wajen nema, ya riga ya ɓata ka, ba za a baka takara ba. An je an gama shiri, an riga an soke sunanka, an manta da kai, saboda ya ce kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ba ka tare da jam'iyya, antifati kake yi. Duk ya faɗi wannan. Kai kuma kana zuwa sai ka ce ga wane fa, an san kuna tare, wane? A ai wane sai shi. Shi ne fa ya faɗi kaza da kaza a kanka, ya ce da Allah ka ƙyale shi, wannan kawai abu ne wanda yake yana faɗa. Ai ba komai, shi dai shi ne ya dace, kai ta yabansa. To wannan shine idfa billati hiya ahsan. Wannan dai shine miƙiyasin mu. A rama yana cewa zai yiwu yanzu, wannan dai shine ma'aunin. In mun yi to shine muka yi riko da alkitabu was sunna. In ba mi ba da sauranmu. Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, ya ce sai ya zamanto wanda ke tsakaninka da shi akwai gaba, ka annahu waliyun hamim, sai ya zamanto kamar wato ma'abucin kusanci ne, hamim mai tausayi a gare ka.
Maƙiyinka sai ya dawo ya zamanto mai baka kariya. Sai ka je ana cewa wane kai, ai wane na sare da al'amarinsa, ina ai wane ba za ka samu irinsa ba a duniya. Abu da ni ne masa kaza, ni masa kaza, amma ga abin da ya ce a kaina. To sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen kare ka. Kaga maimakon ka ɗauki fansa, Allah ya ɗaukan maka fansa, ya mayar da shi ya zamanto rundunarka. Yayin da za a yi ta cewa ka rasa wanda zai ce sai wani, sai ka ji shi kuma ba kai kai ƙoƙari ba, amma ya ce sai kai, ta hanyar yin Allah. Wani misali da Shehu Abdullahi ya kawo, ya ce kamar mutum ne ya kashe ɗanka, kai kuma sai ka zo ka samu ɗansa a hannun maƙiyi ya kama shi, ya yi garkuwa da shi zai kashe shi, sai ka ce nawa za ka ba shi don ya sake shi, sai ka ba da kuɗi don a sake shi. Shi kuma fa shi ya kashe ɗanka. To kaga sai ya zamanto in kai haka, maƙiyinka sai ya zamanto kamar abokinka makusanci a wajen soyayya. Wannan ayar ta haɗa makarimul akhlaq, manya-manyan ɗabi'u, wanda duk yayi aiki da wannan ayar to ya samu tsari da kariya daga shaiɗan, kuma maƙiyansa za su yi ladab gare shi, duk za su miƙa wuya, kowa ya bi miƙa wuya za su. Farkonta, matakinta na farko shine in ka haɗu da maƙiyinka kai masa sallama, mataki na farko kenan. To daga nan sauran kuma za su biyo. To shi yasa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai wani ba ƙauye, balaraban ƙauye, ya zo ya ci kuma kwalar rigarsa, kuma rigar tana da cin baki mai kaushi. Da ya ci kuma kwalar ya fusga, sai da ta yi shata a wuyansa, wuyansa ya ja. Sannan ya kira shi da sunansa, ya ce sa a yi min laftu akan waɗannan raƙuman nawa daga dukiyar Allah, domin ta Allah ce, ba taka bace, ba ta mahaifinka bace. Haka ya ce masa. Da aka ambata saboda haka ka tanadi isti'ara, bayan ka tanadi haƙuri, ka tanadi kuma isti'ara, neman tsaron Allah. To sannan Allah Maɗaukakin sarki yake wa min ayatin layli wan nahar, daga cikin ayoyin Allah akwai dare da rana, wato ayoyi akan kaɗaituwar Allah da cancantar da bauta da girmansa, da kan cewa kuma babu wanda yake ba shi da kishiya, ba shi da tsara, ba shi da kini, domin ba wanda yake iya dare da rana in ba Allah ba, wanda zai iya kawo su, ba wanda zai iya tafiyar da su in ba Allah. Kowa duniyan nan gabaki ɗaya sai dai kawai ku zura ido kawai, ku ga dare yayi, rana ta ga dare yayi, ku jira rana ta yi, rana ta yi, ku jira dare yayi. Ba ku da wani kataɓus, ba wanda kuma za ku kira ku ce ya canza muku wannan tsari. Saboda haka wannan ya isa ya zamanto dalili akan samuwar Allah da kaɗaituwarsa. Wa shamsu wal qamar, da kuma rana da wata, su ma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, suna nuni akan cewa Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne, domin dubi girman su. Suna nuni akan cewa Allah Maɗaukakin sarki masani ne, domin dubi yadda ya tsara, dubi yadda ya tsara gravity. Ƙoƙari ma kuke ku calculation ɗin, ku samo formula da take riƙe, da take fassara wane irin ƙarfi ne yake lankwalo, ke lankwayo duniya ba ta zarcewa, sai ta lankwayo, rana ta ja, tana jan, take tafiya around, around, around. Yanzu in ka ɗauki dutse ka sa shi a jikin zare, kana juya shi, ba ka ji wani abu yana fuskarta? Ƙarfin wannan ƙarfin, lissafin da aka yi, da akwai formula da yake tabbatar da wannan. Duk Allah ne ka yi. Sannan ku ce babu masani, babu sani. Abinda kuke ta ƙoƙari ku gano physics, Newton ya je ya yi, ya kawo ta gravity din, daga baya Einstein ya zo ya rusa masa, ya ce a ba haka ba ne, tunaninsa gaba ki ɗaya kuskure ne. Shi ma kuma ya yi akan abin da yake ilimi ya kai, daga baya Allah ya buɗe ilimin, watakila a gano kurakuransa shi.
Saboda haka wannan ya nuna ilimi. To sannan sai Allah ta'ala ya ce la tasjudu lishamsi wala lil-qamar. Kada ku sujada ga rana, kada ku sujada kuma kada ku sujada ga wata. Wannan wato hani ne da koyi da waɗanda suke yin wannan, su ne masu addinin Sabi'anci, wanda addini ne na waɗanda suke cikin Iraq, a ɓangaren Iraq suke, babu a cikin jazirar Larabawa, duk da yake daga baya an samu ya gangara har zuwa Yaman, kamar yadda ya zo a kissar Annabi Sulaiman da Bilqis, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta da mutanen suna yin sujada ga rana ba Allah ba. To kuma wannan shine yasa hanan Allah da Allah ya hana mu sujada ga rana da wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu cewa kada mu yi sallah lokacin da rana take fitowa, kada mu yi sallah lokacin da rana take faɗuwa, domin kada mu koyi ni kama da masu bautar rana, domin a lokacin ne suke sujada ga rana. Shi yasa aka tsananta hani ga yin sallah wannan lokacin, dan ma kar ka shiga cikin wannan lokacin. Sai aka ce to in ma kai sallar asuba ba nafila, kar ba nafila ta ka ta ja har ka zo wannan lokacin ka zo kana yin sujada, ka yi kama da masu bautar rana. Aka ce bayan sallar la'asar ba nafila, dan kar ka zo kai ta yi har lokacin da gab da rana za ta faɗi, ka zamanto kana yin sallah, kai koyi da kafirai da suke sallah a wannan lokaci. Saboda isa matuƙa wajen a wato nisan a tsare shingen tauhidi, kar ma mu kama da masu shirka, kar mu yi abin da masu shirka suke yi, duk da yake Allah muke masu sujada, amma kar ya zamanto a zahiri tamkar wato su da suke sujada a wannan lokacin mun yi tarayya da su wajen yin bautar su, sai aka hana mu. To saboda isa, saboda wannan hani na Allah ya ce kada ku yi sujada ga rana, wala ku yi sujada ga wata, wasjudu lillah, ku yi sujada ga Allah alladhi khalaqahun, wanda ya halicci waɗannan wato ayoyi guda huɗu da aka ambata, dare da rana, da rana da wata. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kaɗai kuke bauta. Kaga nan ba ce in kuntum ta'buduna ba, in shi kuke bauta ma, domin za a ce cewa da wani, amma sai ce in kuntum iyyahu ta'budun, in shi kaɗai kuke bauta ma, to ku yi sujada ga Allah shi shi kaɗai. Fa in istakbaru, idan ku suka yi girman kai ga barin bin umarninka, falladina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yas'amun. Waɗanda suke Ubangiji, wato ma'ana a wajen matsayinsu suna rafiqul a'la, su ne mala'iku makusanta na Allah, mala'iku makusantan Allah, irin su Jibril, su Mika'il, su Israfil, su Hamalatul Arsh, makusanta da Allah jalla wa ala, su ne waɗanda suke cewa waɗanda suke wajen Ubangijin yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar, suna tasbihi a gare shi dare da rana, wato da'iman suna cikin tasbihi. Wa hum la yas'amun, ba sa yin wato ba sa gamsuwa, ai ba sa jin cewa abin ya ishe, saboda tasbihi a wajen su kamar numfashi. To kenan kaga sujadar ku ba za ta amfani Allah da komai ba in ba ku yi ba. Ga tsarkaka, tsarkaka wanda wane ku a ƙarfi, wane ku a girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa Allah ya yi min izini na yi zance a kan wani mala'ika, nisan da ke tsakanin gefen idansa da fatun kunnuwansa, nisan tafiya shekara, tafiya shekara da kaza da kaza ne. To wannan fa halitta ne na Allah. To tasbihi suke ga Allah kuma su ba sa ginsuwa. Saboda haka kai da dududu baka kai ko mita 2 ba a tsawo. Abinda ka gina ko tsawon dutsen Dala bai kai ba. To sannan ka rinka tinkaho kai ba za ka yi ma Allah sujada ba. To dan baka yi masa sujada ba sai ne. Dan baka yi masa sujada ba sai ne. Waɗanda suke wajen Allah irin waɗannan halittu su ne masa sujada. Kai ka san irin galaxies ɗin da ya halitta, ka san me Allah ya ajiye a cikin wannan, menene su? Kuma duk halittar Allah ne, kuma sun san Allah. Saboda haka a cikin wannan Akwai abin da zai sanya ma kafiri ya bar girman kai, abin da zai sanya ma mai girman kai ya bar karɓar gaskiya, ya bar girman kai, ya san kan cewa shi ba komai bane. Yayin da za a kamanta shi, yayin da za a wato a fuskantar da shi cewar ga waɗanda suke wajen Allah, su ga abin da suke. To wannan shine aya wurare ɗaya daga cikin wuraren sujada. Sai dai malamai sun yi saɓani a ina ake sujada, a aya ta farko ko aya ta biyu. In kuntum iyyahu ta'budun, a nan ne za a yi sujada, ko kuwa wahum la yas'amun? Yawanci mu duk wahum la yas'amun su muke yi, saboda tafiya da muke yi akan kira'ar Asim. Mushafin mu na kira'ar Asim ne, kira'ar yan Kufa. To su kuma shine mazhabar mutanen Kufa, su Sufyan Sauri, duk da yake a cikin malaman Madina akwai wanda suka tafi akan haka, kamar irin su Sa'id ibn Musayyib, kuma ita ce riwaya mafi inganci daga Abdullahi ibn Abbas. Riwaya farko ko ita ce mazhabar Malik. A mazhabar Malik, in kuntum iyahu ta'budun, anan za a yi sujada. Haka aka ruwaito daga Ibn Umar, kuma da riwaya ta biyu daga Abdullahi ibn Abbas, kuma haka aka ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'ud. Ita ce kuma mazhabar Al-Layth ibn Sa'ad. To ko daga ina mutum yayi, tunda ita dama sujada ko ka wuce ta da aya ta ka so ka dawo ka karanta ta, ka yi ta. Saboda haka wannan saɓani ne kun ga da aka samu tun daga makaranta cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko daga ina mutum yayi yayi. Wacce tafi, babu zancen cewar ga wata, kowace ta daidai ne. Kamar tahiya ce, duk da yake a cikin tahiya mun yi tarjihi ko mun ce tahiyar Sayyidina Umar ta Malik tafi, saboda maimaita faɗin lillahi lillahi, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, maimaita sunan Allah da ake ta yi ya sanya ta tafi, duk da yake ta Sayyidina ta Abdullahi bin Mas'ud ta fi shahara, ita babu wannan attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat. Allah maɗaukakin sarki ka haska zukatan mu da hasken Alƙur'ani. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلاتك وبركاتك ورحمتك على إمام المتقين وسيد المرسلين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة، وابعثه مقاما محمودا يغبطه الأولون والآخرون. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, kuma Juma'a ga ta ita ce ta ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan. Allah, ka yi alƙawari a harshen annabinka sallallahu alaihi wasallam kana amsa addu'ar wanda ya roƙe ka a wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah, ka amsa addu'o'in mu. Allah, kuma ga mu a cikin majalisi daga cikin majalisin littafinka wanda yake a cikin ɗaki daga cikin ɗakunanka, wanda kake ambaton waɗanda suke a majalisi irin wannan tare da kai. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake ambaton su. Allah, dukkan abubuwan da muke roƙa da kuma za mu roƙa a wannan majalisi, Allah ka ba mu. Allah, muna roƙon ka amsa addu'o'in mu. Allah, ka cikan mu, ka cikan magabatan mu. Allah, ka cikan mu, ka cikan iyayen mu. Allah, ka cikan malaman mu. Ka cikan ƴan uwan mu. Allah, ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah, ka shirye mu, ka shirye iyalan mu. Allah, ka sanya albarka a rayuwar mu. Allah, ka sanya albarka a cikin ayyukan mu. Allah, ka sanya albarka a cikin ilimin mu. Allah, ka sanya albarka a zuriyar mu. Allah, ka sanya albarka a iyalan mu. Allah, ka sanya albarka a arzikin mu. Allah, ka sanya albarka a sana'o'in mu. Allah, ka sanya albarka a kasuwancin mu. Allah, ka sanya albarka a ƙasar mu. Allah, ka sanya albarka a garuruwan mu. Allah, waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai ɗan uwa wanda muke ta yi masa addu'a, muna roƙonka Allah ka amsa addu'a akan abubuwan da muke nema. Allah, akwai ɗan uwa wanda iyalinsa za a yi musu CS ba da daɗewa ba. Allah, muna roƙonka Allah ka aminta. Allah ka sauke, Allah ka sa a yi cikin nasara. Allah ka Azurta su da zuriya tayyiba. Akwai mahaifin Sadiq, Alhaji Abubakar Muhammad, ɗazu ya rasu, an yi jana'izarsa a masallacin Khulafa'ur Rashidun. Muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah, abin da kake ba ma wanda ya mutu a ranar Juma'a, Allah ka bashi. Akwai wanda mahaifiyarsa take fama da ciwon kafa, ya muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Shi ma kuma yana neman addu'a, Allah ka ba shi lafiya. Allah, akwai ƴan uwa daban-daban da muke musu addu'a a wannan majalisi da suke mana wasiya da ma waɗanda ba su yi mana wasiya ba, Allah ka ba su lafiya. Allah ka tayar da kafaɗun, Allah ka inganta musu lafiya. Allah, mu ma Allah ka inganta mana lafiya. Allah ka inganta mana lafiyar mu. Allah ka sanya lafiyar mu ta zamanto ƙarfi gare ka wajen gare mu wajen ɗa'a Allah. Akwai Alhaji Mu'azu wanda yake neman addu'a akan harkokinsa, Allah ya da masu neman addu'a akan harkokin kasuwancinsu da kuma harkokin ayyukansu, muna roƙon Allah ya biya musu buƙatu. Masu neman addu'a akan sha'anin aure, Allah ka yassare musu. Akwai wata baiwar Allah wadda take fama da jinyar ƙuna, muna roƙon Allah ka ba ta lafiya. Allah ka yaye mata. Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka ba ta waraka. Allah ka daidaita mata halittar. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, wannan tashin hankali da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu aminci. Allah, kuma waɗanda suka tsaya akan kawo kan yaƙi da ta'addanci cikin jami'an tsaro suka tsaya da gaskiya, Allah ka taimake su. Waɗanda suka tsaya da gaskiya wajen yaƙi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi, Allah ka taimake su. Waɗanda suka tsaya da gaskiya a cikin alƙalai wajen maganin ta'addanci ɗin nan, Allah ka taimake su. Allah ka saddada su. Allah ka ba su, Allah ka ƙarfafa su da ƙarfi daga gare ka. Allah ka ba su nasara akan abin da suke yi. Allah ka tsare musu matsayinsu, ka tsare musu aikinsu, ka kama musu wannan matsayi da ka ba su. Ya arhamar rahimin. Allah, ana roƙon ka kai mana maganin fitinar da ta ɓarke a Gabas ta Tsakiya. Allah, ka ije wannan fitina daga ƙasashen musulmi. Allah, ka kare al'ummar nan tamu. Allah, ka kare mu daga sharrin ƙasashen kafirai waɗanda suka sha alwashin karya ƙarfin addinin musulunci da musulmi. Allah, ka nuna mana bayan su. Allah, ka karya ƙarfin su. Allah, ka ije mana sharrin su. Allah, ka ije mana tsananin su. Allah, ka yi mana maganin fitinar su. Allah, mu kuma ka ba mu aminci. Allah, ka shirye shugabanninmu. Allah, ka shirye su zuwa ga wajen kyautata wannan mulki da ka ba su. Allah, ka shirye da su wajen riƙon amana. Allah, ka shirye da su wajen kyautata rayuwar al'umma da sauke nauyin amana da ka ba su. Allah, muna roƙon ka yayin da zaɓe da zai zo shekara mai zuwa, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki. Ka zaɓa mana masu alkhairi. Allah, kar ka zaɓa, kar ka naɗa shirarai a kanmu. Allah, kar ka naɗa mana gurɓatattun shugabanni a kanmu. Allah, ka ba mu kyawawan shugabanni a kanmu. Ya arhamar rahimin. Allah, muna roƙonka ka kawo mana, Allah ka sa mu gama wannan wata tare da samun yardarka. Allah ka samu, Allah ka kawo mana ƙarshen Ramadan ya dace da samun yardarka, da samun ‘yantawarka daga wuta. Kuma ka nuna mana wani Ramadan ɗin shekaru masu yawa. Allah ka nuna, ka maimaita mana wannan alkhairi. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda ka karɓe su. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda ka yafe musu. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda yake ka yarda da su. Allah, muna roƙonka ka rubuta mana arziki ba za mu taɓe ba har abada ba. Allah ka sanya mu cikin wanda ka rubuta musu arziki da ba za mu taɓe ba har abada. Ya arhamar rahimin. Zuriyar mu su ma Allah ka sa musu sa'ada da ba za su taɓe har abada, da iyalanmu da ƴan uwanmu musulmi baki ɗaya. Allah ka amsa addu'o'inmu. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا وربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.